Sambo, ku bibiya domin ku karuwa.
Barkanmu da saduwa a wannan shiri namu. Wannan shiri zai rinka taɓo al'amura na mata, mata da suka yi fice a cikin ƙasar Hausa. Wace irin gudunmawa mata suke bayarwa? Mata suna nan daban-daban. Yanayi na al'ada ko na addini shine kawai ya bambanta, amma a suna duk mata ɗaya muke. Akwai mata wanda Allah Ubangiji ya ba su ɗaukaka da ci gaba na rayuwa. Wasu sukan nemo shi ta koyaya yake. Akwai wanda Allah Ubangiji ya ba su ƙarfi na ilimi, da ilimi suka ɗaukaka suka fitar da sunansu na kalmar mata. Akwai kuma wanda iyalai ne, zuriya, ƙarfin gida ya fito da su suka fito da wannan kalma nasu na mata. To, a wannan shiri namu na Moment with Bilki Sambo za mu rinka taɓo wasu irin ci gaba mata suke bayarwa ko suka samu a cikin wannan ƙasa tamu. A yau za mu yi magana akan tarbiyya da gina iyali, domin kuwa shine farko tushe na inda aka samo su kansu matan. A matsayinki na mace, wace irin gudunmowa kika bayar? Mu fara tukuna a matsayinki na uwa. Uwa ita ce dausayi na gida, ma'aifi shine dausayi na gida. Kuma idan gida ya gyaru, yawancin akwai ƙarfin mace a cikin wannan gida. A matsayinki na uwa, ke ce za ki gina irin 'ya da kike so gobe a gani a ce wannan mace ce. Domin kuwa idan ya kasance akwai tarbiyya. Tarbiyya na farko a matsayinki na uwa, soyayya. Idan aka samu ƙarfin soyayya a tsakanin uwa da 'yarta, ita wannan uwa ko wannan 'ya za ta tashi ta kasance uwarta nan has become a role model to her. Ba idan ya kasance ke uwa ce da baki san yadda za ki lura da kanki ba, baki san irin wani irin yanayi za ki nuna ya tabbatar akan cewa ke ce. Na farko abin da nake so na fara magana a kai shine yarda da kanki. Self-esteem. Idan kika yarda da kanki, duk abin da wani zai ce miki, walau kina da ilimi walau baki da ilimi, wannan kalma na ke ya mace nan fa, to ko kin san akan cewa bai canja ba. Mu je Allah Ubangiji ya haɗa ki da miji, miji na gari, miji wanda zai zo ya kasance dausayi da kuma wani tushe na gina gida. Idan kika samu miji na gari, ko ya yake, ki yi ƙoƙari ki ga kin gina soyayya a tsakaninku. Na farko a samu zaman lafiya. Idan akwai zaman lafiya, duk yanda za ki yi, kar ki yadda ki samu tashin hankali ko ki samu musanyen magana a tsakaninki da ma'aifinsu nan. Za ki ga kuwa idan har ta tashi zai kasance ba za ta taɓa yadda ita ma 'ya'yanta su ga ɓacin ranta ko su ga wani mummunan yanayi tsakaninta da ma'aifinta da nata mijin ba. Idan ta tashi, duk gidan da akwai soyayya, za ku ga irin waɗannan yaran ko a waje suka fita daban suke. Akwai nutsuwa, akwai karamci, akwai kawaici a tattare da su. Ashe kuwa uwa ya kamata ki san akan cewa kina taka muhimmiyar rawa. Mu je ga ɓangaren soyayya da gina turban tarbiyya. Ma'aifi shine katanga mai girma a cikin gida, amma ki tabbata ke ce yaɓen da za ki riƙe wannan katanga ya kasance a tsaye. Na farko ki koyar da iyalanki yadda za su yi so junansu, su fahimci junansu. A duk rayuwa inda babu fahimtar juna, wannan rayuwa ba ta ɗorewa. Su yadda idan ya yi laifi ko ɗa ya yi laifi, ki san yadda za ki zauna a matsayinki na uwa, ki daidaita tsakaninsu, ki nuna wa mai laifi laifin shi, ki nuna wanda ya daidai kuma daidai. Mu je ga bayan haka, wani irin adventure kuke displaying a cikin wannan gida? Misali, akwai bidiyo da ya fito inda ma'aifiya ko mu ce iyaye mata suke murnan sallah tare da mazajensu. Yanda suka fito suka yi shi yana da positive and negative side ɗin shi. Idan muka duba positive side, misalin soyayya ce wanda ake so a gani a gida. A yi wasa, a yi barkwanci, mama ta yi rawa, baba ya shi ma ya taka, yara su kasance suna takawa. Idan wannan sun yi ba tare da sun fitar da shi duniya ta gani ba, abin sha'awa ne.
Domin abu ne wanda zai making ɗin wannan rayuwan adventurous. Domin kuwa duk inda ya kasance babu irin wannan annishuwa a cikin wannan rayuwa, sai ku ga wannan rayuwan gidan bai tashi yadda ya kamata ba. So a daidai nan wajen nake cewa bisalam, za mu haɗu a wani magana na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu.
Moment with Bilki Sambo, ku bibiya domin ku karuwa. Ku nemi shafukanmu, ai zan jero su duk gaba ɗaya. Muna da shi a YouTube, Instagram ma akwai shi kunjiya. Sannan akwai a Facebook, ga sunan zan faɗe shi ‘yan uwa.